Gaskiya zan ji kamar zan mutu. Ya zan iya zama ba waya? Ai mutuwa ne kawai. Na die.
Gaskiya ne. Wannan babban kamu ne kuma special kamu a wannan World Cancer Day din. So kowa ya san da wa muke ciki. Yanzu suna na Jiji Mobile, kar ku manta, ina gyara waya, ina siyar da waya, sannan ina yin videos, ina jin ra'ayin mutane akan yadda suke mu'amala da wayansu. So yanzu suna na Jiji Mobile, muna tare da
Sunana Ladidi Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Tubeless, yar wasan Hausa.
Gaskiya ne. So yanzu tambaya na farko da zamu miki shine, wani waya kike amfani da shi?
Ina amfani da Samsung.
Okay, Samsung. Kina jin daɗin shi sosai?
Gaskiya ina jin daɗin Samsung ɗin nan sosai.
Okay, so yanzu idan aka baki zabi aka ce Samsung ko iPhone, wane zaki zaɓa?
A to, ba wanda nake da shi shi zan zaɓa ba, Samsung.
Gaskiya ne. So yanzu a rana ɗaya a cikin 24 hours kina amfani da wayanki na awa nawa?
Kai, 24 hours, 24 ina tare da waya. Tun ni ba waya na bai ronda saboda ina da power bank. Bai ma mutuwa ne kawai saboda ina cajin shi back to back.
Gaskiya ne. So yanzu tambaya na gaba da zamu miki, idan da za a karɓi wayanki a hannunki a ce ba za ki yi amfani da shi ba na 24 hours, ya za ki ji?
Gaskiya zan ji kamar zan mutu. Ya zan iya zama ba waya? Ai mutuwa ne kawai. Na die.
Gaskiya ne. So yanzu tambayan ƙarshe zaki ba da zaki zamu kin ga yanda yanayin yanda ake amfani da waya a yanzu, mu'amalan mutane da waya. So ya kike ganin mu'amalan ƙananan yara da waya? Wanne ne advantage din ko disadvantage, wanne ya fi yawa a ciki?
Gaskiya disadvantage din, saboda ka san wayan nan yanzu akwai abubuwa da yawa da mutane ke koyo a ciki ake samu. Gaskiya an kana dai da yaro dan ya kai lokaci tunda bai mallaki hankalin shi ba, gaskiya bai kamata ya fara riƙe waya ba. Amma in ya kai wani stage, ya kai wani level, eh, dan ya riƙe waya ba wani abu ba ne, saboda ya san ina na koda zaka gaya mai, zaka nuna mai ne kawai you kaza kaza kaza, ka gane, zaka dan yi directing din shi ne kawai, ba wai babu ba ne.
Okay, so shikenan, mun gode.
Yes, so Ya welcome.
Thank you.